Zamanin kenan, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da manu suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa nan tashar kiyama. Littafin zamanin kenan, littafi na 8, yayin da littafin da gabata na 7 mun dakata ne daidai inda ba su mu ne suka shigo gida ba sai wajen 10, su daɗi ma har sun kwanta da albishir nan da sati ɗaya za su tafi Paris. An samar musu makaranta, to ma har ya gaya ma Mumsi, don su Munir ɗin ma sun fita ne shi ya ma ba sani ba. Ba ƙaramin yawo suka sha ba, sun je sun ga gari a gajiye suka dawo, kowa toilet ɗin shi ya faɗa, yayi wanka, sannan suka fito suka haɗu a ɗakin Munir ɗin. Kwanciya Basman ta yi don wani irin ma bacci take ji, rungume a bar shi yayi suka lula duniyar bacci. To, kar ku ce duniyar wani abu ne, duniyar bacci, bacci suke ji. A littafin da gabata ma saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu wuce. Littafin ya samu rubutu daga Anti Baby, antin su fa banda ne a ciki, Anti Baby dai, Anti Baby da kuka sani na zamani, right? Ta ƙungiyar Freedom Writers. To za mu ɗaura daga inda muka dakata. Washe gari haka gidan su ya kwana babu daɗi. Abban Dije da anti ba su taɓa raba ɗakin kwana ba sai yau. Ji yake kamar ma ya kama anti ya yi ta duka, ko da safiya ma bai yi ba. Break a gida ba babu shirin shi ya aje musu kuɗin cefane ya fita. Fitar shi ko zuwa inda antin ma take bai yi ba. Lokacin da ta je kuma ta tadda har ya tafi. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba, sai ta ƙara jin haushin Dije a zuciyarta, tana ta haɗa ta da mijinta faɗa. Shiga ɗakin Dijen ta yi tana cikin bargo, anti ta yaye bargon ta finciko ta ta haɗa fuska ta yadda ita ƙasa. Dije ta yi ‘yar ƙaramar ƙara, anti ta ce, "Wallahi Dije, da haihuwarki da ma barinki ne a duniyar nan, ban ga ribar haihuwarki ba. Da ba dan ba dan ba wallahi sai na miki baki Dija. Daga jiya zuwa yau na ji na tsane ki a zuciyata Dija, ina ma a ce mutuwa kika yi da ranar nan da na gani ta jiya. Ba zan taɓa yafe miki ba, ki je duniya ce yadda kika ɓata min rai jiya kika sa ni kuka, wallahi ke ma sai kin yi mafificin manawa. Dija, yanzu har kin yi girman kin yi nonon ma da zaki ɗauki, wayo Allah me zan faɗa ne, har kin girma kin yi nonon da zaki ma ɗauka ki tura ma maza su turo miki da kati. Dija, ko dai kin san ma namiji ne, tashi daina duba ki." Jikin Dija babu inda baya rawa, ta fashe da kuka. Finciko ta antin ta yi ta cire mata tawul ɗin da yake jikinta, ta fara duba private part ɗinta. Wai ko za ta ga namiji ya buɗa ta. Hannu ta yi ta abin nan ta abin nan ɗin nan. Haka dai ta ci gaba da roƙonta tana hana ta cewa tana ta rantsuwa ita bata taɓa taɓa namiji ba. Haka dai suka yi ta kuka daga antin har Dija. Anti ta buga ta, ta yi faɗa ta yi faɗa, amma fa abun babu komai. Dan ko haka dai tana mata kallon kamar ta san namiji, amma babu abin da ya fa. Saboda haka tana jin baƙin ciki, gashi dai bata san namiji ba. Basma, Munir, Daɗi, Momsi ana zaune ana break, Daɗi ya saka dankali a bakin shi ya ce, "Son and daughter, albishirinku." Taɓe bakin Momsi ta kamar ma ta tashi ta bar ma wajen, haka take ji. Munir da murna ya ce, "Goro fari kal daɗi na." Murmushi kawai Basman ta yi. Daɗi ya ce, "Nan da one week sai ku fara shiri, za ku tafi Paris. Komai naku ya fito." Ihun Munir yayi yana tashi ya rungumo Daɗi ya ce, "I love you my daddy. Allah ya bani ɗa na saka mai sunanka." Gaba ɗayansu suka kwashe da dariya har Mumsi, ita rashin kunyar Munir ma har mamaki yake bata, wato Allah ya bashi ɗa. Tsaki ta yi tana girgiza kai. Daɗi ya ce, "Amin Munir, Allah ya muku albarka ya sanya farin ciki a rayuwar da za ku yi a can. Sannan ka riƙe amanar da aka baka, ka ga dai babu uwa babu uba a can inda za ku tafi, sannan bata san kowa ba, haka kai ma to ina umartar ku da ku riƙe junanku amana, kowa ya san haƙƙin ɗan uwan shi. Insha Allah," Munir ya ce yana murmushi. Ita ma Basman ta ce, "Mun gode sosai Daɗi." "Kar ki ji komai daughter, Allah ya muku albarka." Suka ce amin. Daɗi ya kalli Mamsu ya ce, "Baki ce komai ba jiya." "To me zan ce? Ka riga da ka ce duk abin da ya kamata." Mamsi ta yi magana ne tana tashi a dining ɗin dan baƙin ciki take ji kamar zuciyarta zai fashe. Mamsi, Dadi ya ce, "To haka ne to. Munir, ka kai daughter gida ta gaisa da kowa, ku yi musu sallama, zuwa ranar Asabar za ku tafi. Saboda ranar Monday ku samu shiga aji ko?" Gyaɗa kai Munir ɗin ya ce, "Insha Allah Daɗi." Nan dai suka ci gaba da tattaunawa har Daɗi ma ya tashi ya tafi, su ma haka cike da murna suka bar dining table. Suna shiga ɗakin Munir ya kanainaye Basma ya ce, "To tunda dai ba a bani na dare ba sai a bani na rana. Jiya na barki kin yi bacci ko?" Gyaɗa kai ta idan ita ma tana buƙatar shi, shi yasa ma bata wani ja ba ta ja shi bedroom ɗinta kawai.
Yarinya kamar wanda aka ma lecture akan komai ita take tafiyar da shi, shi ma shi kan ma shi kanshi mamaki yake, duk da dai haka yake so. Ta kama bananarsa ta yi ta tsotsa tana sha kamar ma ta samu ta ma. Tun da Alhaji Tahir ya tafi kasuwa, rasa mama yake mai daɗi ya shiga shagon shi ya zauna. Akwai wani yaron shi wanda shi ke duk yake riƙe da duk ragamar shagunan shi mai suna Nasib. Ya shigo yana ta gaishe shi, yana can duniyar tunani, sai can da ya buga tebur ɗin ya ɗago yana kallon shi. Nasib ya ce, "Mai gida, lafiya dai kuwa?" Girgiza kai Alhaji ya ce, "Ina lafiya, Nasib." Yanzu haka Nasib, zauna, ina son mu yi magana da kai, zauna don Allah. Zaunawa ya gaban shi har ya faɗi ya sha wani laifin ma yayi. Alhaji Tahir ya ce, "Nasib, kana buƙatar aure?" Ƙasa da kai yayi dan har ya ji ma kunyar Alhaji, ba su taɓa ma magana irin haka ba. Yayi shiru yana cewa, to me yasa ma mai gida zai mai wannan tambayar? Alhaji Tahir ya ce, "Tambayar ka na yi." Ƙasa da kai Nasib ɗin ya ce, "Eh, gaskiya mai gida ina son aure, amma har ga Allah bana da kuɗin yin aure yanzu. Insha Allah sai nan gaba ina da in na haɗa komai." Jinjina kai Alhaji Tahir ya ce, "Masha Allah, yanzu kana da wacce kake so ne ko kuma kuke soyayya?" Girgiza kai Nasib ɗin yayi. Ya ce, "A'a mai gida, yanzu dai bana da wacce ma na tsayar, bana ma kula 'yan mata saboda na san ba auren su zan yi ba." Murmushin takaici Alhaji Tahir ya ce, "Akwai 'yata Dija, na san ka santa. Ita nake so na aura maka in dai kana son ta." Zaro ido Nasib ɗin ya ce, "Mai gida, Dija? Dija ai ta fi ƙarfi na, sannan wallahi yanzu bana da kuɗin da zan auri Dija, duk da dai na san yarinya ce ba babba ba ce, amma ai kai za a duba." Ɗaga mai hannu Alhaji ya ce, "Tambayar ka ne, kana so ko baka so?" Kamar ya ce baya so, sai kuma ta zuciya ta ce, "Kul, amsa kawai, ka sani ko wani abun ne?" Ya ce, "Ina so, mai gida." Murmushi Alhaji ya ce, "Shikenan, kar ka damu." Ya ciro kuɗi aljihunsa masu yawa ya miƙa mai ya ce, "Wannan sadakin da zaka bayar ne na auren Dija, sannan zan baka gidan da zaka zauna har Allah ya hore ma kai naka. Magana ta ƙarshe, kar ka ga na yi maka haka ka zata na yi maka ne da Dija, a'a. Ka zata na baka Dija ce, a'a, haka tsari na yake, kuma kar ka wulaƙanta min ya, ka riƙe ta kamar ma ƙanwarka, ba na son wani abu ya taɓa min ya ko daidai da ƙwayar zarra. Ka sani Dija ita ce ‘yata ta farko kuma ina mata son da bana ma sauran. Tun yanzu ka san ma ba in ka san ba za ka iya ba ka gaya min kawai." Ai bakin Nasib har rawa yake wajen furta, "Ina so mai gida, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, na gode sosai mai gida, Allah ya ƙara maka arziki." "Babu komai, ka daina gode min, kamar ɗana na ɗauke ka, ko ma na ce ƙani, don haka babu damuwa." Har ƙasa Nasib ɗin ya tsuguna yana godiya, sannan ya ce zai je ya sanar ma iyayen shi. Nan Alhaji ya ce babu damuwa, sai ya dawo. Har zuciyar Alhaji Tahir ta yi sanyi, ya kira ƙanin shi ya zo shagon suka ci gaba da tattaunawa, ya gaya mai aure zai ma Dija, bai dai gaya mai abin da ta yi ba. Nasir na fita gidansu ya nufa yana murna, ya sanar ma iyayen shi bayan Allah dama suna son yayi aure amma babu kuɗi. Nan suka yi ta shi ma Alhaji albarka. Baban Nasib Malam Audu ya tashi ya yi wanka ya saka kayan shi masu kyau da wani irin abokin shi suka tafi gidan Alhaji Tahir don sun yi waya ya ce ya koma gida, a gidan za a ɗaura auren. Akwai damar wata sabuwar shadda da Nasib ɗin ya ɗinka bai ma saka ba, ya ɗauko ta ya saka, sai zuba ƙamshi yake shi gashi ango na rana guda. Nasib shi ke kula da gidansu gaba ɗaya da yake mahaifinsu ya ɗan manyanta, baya zuwa ko ina, baya aikin komai. Nasib ne komai na gidan. Yana da ƙanne guda biyu, Abdul da Safiyanu. Duk sun kammala secondary school. Mahaifiyarsu Inna Kyauta mace ce mai mutunci da sanin ya kamata, ta ba 'ya'yanta tarbiyya sosai. Nasib yana da amana, shi yasa ma Alhaji Tahir ya ɗauke shi kamar ma ɗan uwan shi, yake kula mai da komai nashi. Kuma yana samu sosai don babu abin da suka rasa. Iyayen shi duk wata yake siya musu kayan abinci, komai da na rayuwa yana ƙoƙarin yi musu shi garin gurgurun iyawarsa. Babu daɗewa suka isa gidan Alhaji Tahir, a mashin ɗin Nasib suka tafi, ya goye baban shi, abokin baban shi kuma ya hau na haya. Nan suka shiga gidan ƙannan Alhaji Tahir cike da ɗakin da aka musu masauki. Ba wani ɓata lokaci ba Nasib ya ciro kuɗi 70,000 ya ba da sadaki. Abokin baban shi dama ya dawo ya taho da goro, sauransu duk suka aka ba da. Nan take aka ɗaura auren Khadija Tahir da Nasib Audu, kowa ya shaida a kai.
Aka yi ɗan gaishe-gaishe sannan kowa ya watse. Alhaji Tahir ya ce an jima Nasib ya zo ya kai su gidansu da ya ba su. Nan iyayen shi suka ba ƙara godiya sannan suka tafi. Bayan sun kammala komai, Munir ya sungumai a bar shi sai toilet suka yi wanka tsarki suka fito sanye da rigan wanka. Kwantar da kanta Basman ta yi saman ƙirjin Munir ɗin sannan ta kalle shi ta ce, "Ka san menene honey? Rayuwar auren mu yayi kama da na Hamida da ya Yazid na littafin Babu Shi a Zuciyata. Ashe duk abin da ake faɗa a littafi wani abun ma na zama gaskiya. Ni dai gashi nan na samu yaro ɗan shekara 20 amma yana kula da ni kamar ma ɗan shekara 50." Murmushi yayi yana lakatar hancin ta yace, "Baby kenan. Banda ma abinki, ai rayuwar aure ta fi komai daɗi. Kin ga fa yanzu na ma daina ganin komai a waya. Ni wayar ma ba ta min wani amfani tunda dai ga na zahiri ina da shi. Allah ya ƙara ma Daddy nisan kwana, da ba don shi ba da komai nawa lalacewa ma zai, saboda a yanda nake ji kwanakin baya ba zan ma iya rayuwa babu mace ba. Mace ma a ce ke. Zan iya mutuwa ko da na faɗa ko kuma na faɗa wata hanyar." Kashe mai ido Basman ta ce, "Ashe ma duk da nake cewa na ƙosa a min aure ba wani daɗin abun zan ba wani daɗin abun zan ba wani abun daɗi ba ne, zafi ne. Har yanzu bana jin daɗi, gwara ma yau babu laifi amma zafin shi ya fi yawa wallahi." Dariya yake har da riƙe ciki ya ce, "Baby, kina da abun dariya wallahi. Yanzu duk wannan daɗi da nake baki ke ba kya jin daɗi? Please ki bar zancen nan mana. Yanzu dai bari dai na tsara mana yadda za mu yi za mu je a gidajen nan. Sallama za mu musu, kin gani gobe mu je gidan Anti Humaira mu yi mata wuni, sai da dare mu dawo, jibi mu je gidan Baba Usman, a haka har dai mu gama zage-zage. Ba fa zagi ba ba, zage-zagen dangi. Mami kuma yaushe ya kamata ma mu je, ko mu je ne gobe? Ana gobe za mu tafi. Sai na barki ki yi wuni a gidan ko? Ƙara shigewa jikin shi ta ce, "Ye, hakan yayi honey, bacci fa nake ji yanzu. Duk ka gajiyar da ni fa. Wallahi gabaki ɗayan zaka ji nake kamar ba ni ba. Duk ka bi kafa na kamar zai cire. Please dan Allah ka daina, ka dinga ɗaga min kafa, bana son wannan style ɗin kwata kwata wallahi. Ba gabaki ɗaya wallahi ni kan a'a." Gyaɗa mata kai ya ce, "Eh, ya fi daɗi sosai ma. Akwai wanda ma zan miki anjima yarinya. Sai kin ƙara cewa ma na miki." Dariya ta yi sosai ta ce, "To a ina kake samun su?" Shinshinar wuyanta ya fara sannan ya ce, "A waya mana, Google nake shiga na yi ta searching." Taɓe baki ta ce, "Na sha ma blue film kake kallo." Sauri rufe mata baki yana kallon ta ya ce, "Kul, babu kyau kallon blue film. Yana da illoli da yawa, har kashe ido fa yana yi. Akan mai ma zan je na kalla? Haramun ne ga matata nan kyakkyawa wacce ma tafi kowa a duniya." Washe baki ta ce, "Da gaske?" Shi ma dariyan ya yana saka bakin shi cikin nata ya fara kissing. Haka dai har suka ci gaba da soyayyansu cikin soyewa. Da daddare Nasib ɗin ya zo ya cillar da shi. Alhaji Tahir ya shiga cikin gida, daman ya sanar ma da anti cewa ya ɗaura ma Dije aure. Yarinyar ta fita masa a rai, shi yasa ma bata damu da sanin ma ya aurar ba. Bata damu ma da sanin ko ya aurar da ita ko bai aurar da ita ba. To. Allah ya sanya alkhairi kawai ta ce. Ai kuwa Dije na ɗaki bata sani ba sai ga Abba nan ya shigo, hannunta kawai ya riko, gaba ɗaya jikinta rawa yake ko ina nata. Ta sha wani abun za a ƙara mata, ta ga ya kai ta gaban anti ya ce, "Ki yi mata nasiha irin wacce uwa ke ma ya ranar da za a kai ta gidan aurenta." Ta bai baki antin ta ce, "Ai wannan sai dai kuma ta yi mana. A ai ta ma wuce wannan jami'ar, menene kuma bata sani ba, ta je Allah ya bada zaman lafiya." Kuka Dijan ta fashe da shi, kenan aure aka mata, to wa aka aura mata? Shikenan rayuwar ta ta kare. Abba ya ce, "Allah ya baki zaman lafiya a gidan mijinki, kar na ji kar na gani kin yi mai wani rashin tarbiyya, wallahi sai na kusa kashe ki, kuma ba gidana ba, sai dai ki nemi gidan uban wani, wannan kuma yayi. Sannan kuma ki yi yi na yi bari na bari shine umarnin da zan baki. Tashi tashi mu tafi." Tashi Dijan ta yi tana wajen anti da ko kallonta ma bata yi, kanta na ƙasa. Hawaye masu zafi ne suka zubo mata, ta kalli babanta ta ce, "Abba, dan Allah ka bari na roƙe ku, ku yafe min, na san na muku laifi." Sakinta abban yayi, ta ruga ta isa gaban antin ta tsuguna ta riƙe kafarta ta ce, "Anti, dan girman Allah ki haƙuri, ke mahaifiyata ce. In dai kina fushi da ni ba zan ga daidai ba, dan Allah ki haƙuri." Cire hannunta ta yi daga kafarta ta ce, "Tashi ki tafi, Allah ya baki zaman lafiya." Ƙara riƙe kafarta ta yi, "Anti, Ta yi saurin tashi tana shigewa bedroom. Kuka sosai Dijan take. Abba ya riƙe mata hannu suka fita. Nasib ango na tsaye jikin gate suka fito. Da sauri ya karaso wajensu suka shiga motan Abba ya ja su, ba wanda ya yi magana har suka isa. Wani ɗan madaidaicin gida ne mai kyau, flat ne har da ɗan gate ɗinsu. Abba ya yi parking suka fito, ya buɗe gidan ya ba Nasib key ɗin suka shiga. Nasib na bin gidan da kallo, komai an zuba a falo suka zauna. Abba ya musu nasiha mai ratsa jiki har Nasib sai da ya kwalla ya durƙusa ƙasa ya dinga gode ma Alhaji Tahir, ya ce, "Bana da bakin gode maka mai gida, ban taɓa ganin mutumin kirki irin ka ba, Allah ya ƙara maka arziki, na gode sosai, kuma wallahi zan riƙe Dije tamkar ƙanwata, Allah ya saka da alkhairi." Murmushi Alhaji Tahir yayi yana tashi ya musu sallama ya tafi. Tun bayan da abun nan ya faru sai yanzu ya ji zuciyar shi ta yi wani sanyi, ta yi daɗi, komai ya wuce a wajen shi. Tun da ya kawo ta gidan mijinta lafiya shi kenan. Nasib kiran ƙanin shi Abdul ya yi, siyo mai kaza, ya mai kwatancen unguwar ya kawo mai, shi kuma ya zo wajen Dija da take zaune akan kujera, ta yi shiru ta ma rasa tunanin da za ta yi. Zama ya yi kusa da ita ya ce, "Masha Allah, amincin Allah su tabbata a gare ki matata, uwar ‘'ya'yana insha Allah." Shiru Dijan ta yi sai ta ji abun ma daban bambara kwai. Murmushi ya ƙara cewa, "Na san ma ba za ki sake da ni ba yanzu sai nan da kwana 2, amma ina so ki saka ma zuciyarki ki yi haƙuri da dangana a hankali. Na yi alƙawarin zan saka miki sona a cikin zuciyarki." Kallon shi kawai ta yi ta kawar da kai gefe. Suna nan zaune aka fara knocking, ya tashi ya je ya buɗe gate ɗin, ya yi wa Abdul ɗin ya ce ya shigo sai gobe, ya sallame shi da ya karɓa abin da ya kawo masa. Lokacin magariba ma ya wuce, nan ya kulle gate ɗin ya dawo ya same ta. Ya ajiye ledan akan tebur ya dawo kusa da ita ya zauna ya ce, "Tashi mu yi sallah ko? Na san ma baki isha ba." Tashi ta yi jikinta a sanye suka fara lallo ba ta yi menene ba na ce ne. Kawai dai na san baki sallah ba. Tashi ta yi jiki a sanye suka fara laluban toilet, nan dai ya gano ya nuna mata ta shiga ta yi alwala ta fito, shi ma ya shiga ya fito ya shiga bedroom, an haɗa musu komai masha Allah, ya duba sallah ya ɗauko shimfiɗa musu ya tada musu sallah. Bayan sun idar da sallah suka yi nafila raka'a biyu, ya ɗaura hannun shi saman kanta yayi ta kwararo musu addu'a, masha Allah Nasib akwai ilimin addini. Nan ya gama ya ƙura mata ido ya gyara murya ya fara mata tambayoyi akan tsarkin farko kenan. Ya dinga mata tambayoyi, shiru tai ta ma rasa bakin magana, ita dai da ta fara ma period anti bata wani zaunar da ita ta koya mata wanka ba, kawai dai ta bata pad shine to yadda aka koya musu a Islamiyya take, shi ma dai ba wani daidai take ba tunda dai ba mai da hankali ma take ba lokacin da ake koyarwa. Ta fara komai dai tana nuna mai yadda ma ake wanka da hannu, yana ta kallonta har ta gama surƙullanta. Yayi murmushi ya ce, "Ƙanwata, ba haka ba ne." Nan ya ƙara koya mata yadda ake tsarkin yana maimaita mata har ya gama ya ce to ta maimaita. Ita ma ta maimaita sai da ya tabbatar ta iya sannan ya bar ta ya juya kuma kan sallah da sauransu. A taƙaice dai babu abun da ya tsinta a gare ta, duk tambayar ma da ya mata babu amsa. A ran shi ya ce, "Dole ki koma makaranta insha Allah. Dan ina da burin 'ya'yan da zan haife su su ma su samu tarbiyya. Kuma uwa ce kawai take da wannan dama. Ƙanwata, yanzu na mayar da ke makaranta zaki je? Yanzu idan na maida ki makaranta zaki je?" To, ƙalubale gare ku samari. Ya kamata ku sani ƙwanƙwasar kan amarya ranar daren ku na farko ba ƙaramin abu ba ne. Dole ka san matarka, ka san matar da ka aura. Nufina ka san wace uwa ka zaɓa ma 'ya'yanka, don haka ku kula ku gane. To, lazim muku ta Larabawa, dole ka ma amaryarka tambayoyi akan addininta da sauransu. Ana so kafin wani abu ya shiga tsakaninka da matarka to ka ƙara tambayar ta menene ma tsarki kuma ya ake yin shi. In ta sani to, in bata sani ba kuma ka koya mata. Haka ake zaman aure. Da fatan an gane, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sada mu da alkhairi. Ba wai kawai ka faɗa ma matanka ba, kin iya kaza, kaza na da kaza. Na san kuna jin zafi. Ku matan da kuke auren mazaje kuke ganin su wasu kala ko? To daga mace ma baka mata wannan ba ta san fa sunan ka sauri ne ko? Ta Allah dai ya rufa mana asiri. Gyaɗa kai ta ce, "To shikenan, insha Allah zaki koma kin ji? Yanzu dai na san yunwa ma kike ji, bari na kawo miki abinci ki ci." Ta ƙara gyaɗa kai, nan ya ɗauko kazan nan ya saka a plate da su juice su duka ya zuba musu, ya zauna kusa da ita ya buɗe ledan ya fara bata.
Amsar abin ta yi ta fara ci har sai da mata ji ta ƙoshi, sannan ta girgiza mai kai, shi ma ya ɗan ci kaɗan. Ya tashi ya mayar da komai, ya dawo kusa da ita ya ce, "Yanzu na san wanka zaki ko?" Girgiza kai ta yi alaman a'a. Ya ce, "Shikenan, to je ki kwanta." Ai kuwa ta haye bed ta yi kwanciya ta, shi ma ya fito falo don ya ɗan jima ma. Dare ya raba sosai sannan ya koma ɗakin, ya kashe wuta, ya cire kayan jikin shi, ya hau saman bed ɗin. Rungumo ta yayi ta mirgino jikin shi, ya fara lalubar ta yana shafa ko ina na jikinta. Sakin mai jiki ta yi tana jin yana komai ba irin fisge jikin nan. Gaba ɗaya ko ina nata ya buɗe, sai wani miƙa mai take yi. Har ma ya fara fita hayyacin shi, ya ci gaba da wasa da kowane sassa na jikinta yana romancing ɗinta. A hankali ya suɓule mata kayan jikinta, ya fara yamutsa na shanunta ya kai. Duka duka anan na dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abin za ta kasance. Saboda yanzu haka gabaki ɗaya abin da ake yi dai, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda lamarin zai kasance. Mu je.